الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب سجود السهو، باب سجد الرفكنوا. وسجود السهو، سجد الرفكنوا جي سجدتان، سجد biyu ake yi qabla salamihi, kafin mutum ya yi sallama. In naqasa sunnatan, idan sunna ya rage, mu'akkadatun mai ƙarfi, ya tashahhadu lahu ma, zai tahiya ga ainihin wa'annan sujadan, wa yusallimu, kuma ya sallama, minhuma, daga sujadan. Wa in zada, idan mutum yayi ƙari, sajada ba da salami, zai sujada bayan sallaman shi. Wa in naqasa wa zada, idan kuma ya rage yayi ƙari, sajada qabla salami, zai sujada kafin sallama. Li'annahu yughallibu janiban naqsi, saboda zai rinjayar da ɓangaren ragin, ala janibin ziyadati, a bisa ɓangaren ƙari ɗin. Wasahi, mai rafkanuwa, fi salati, a cikin sallan shi, ala salasati a kasami, ya kasu kashi uku. Yanayin rafkanuwa a sallah kashi uku ne. Taratan, wani lokaci, yasu yana rafkanuwa an naƙasi fardin, daga rage farilla, min fara'idi salati, daga farillan sallan shi. To nan kan fala yujbaru bi sujudi sawi, ba za a gyara wannan rage farillan da sujadar rafkanuwa ba. Wala budda min al-ityani bi, ba makawa daga kawo wannan farilla din. Wa in lam yadhkur zalika, idan bai tuna da wannan faralin ba, ta sallama ri sallama wa dala lokaci ya tsawo, badalan salatuhu, sallar tashi ta ɓaci. Wa yabtadi'uha, sai fara sabuwar sallah. Wa taratan, wani lokaci, ya su an fadilati, yana rabkanuwa ya bar mustahabi, min fadaili salati, da mustahabban sallah, kal qunuti, kamar alqanut, wa rabbana wa lakal hamdu, aw takbiratin wahidatin, ko kabbara guda, wa shibi zalika, da makamanci wannan abubuwan da suke ainihin mustahabi ne ko suna mara ƙarfi, fala sujuda alai, ba sujada akan shi, fi shay'in min zalika, cikin wani abu daga wayannan. Wa mata sajada li shay'in min zalika, duk lokacin da mutum yayi sujada saboda barin wani abu daga wayannan abubuwan da muka irgo, qabla salami, in je sujadan kafin sallama, ya badala salatu, sallar shi ta baci. Wa yabtajiwa, zai fari sabuwar sallah dan yayi ƙari a sallah da gangan. Amma in ba yayi, sai mu ce bayan sallama ba abin da yake bata sallah. Wa taratan, wani lokaci ya su yana rabkanuwa an sunnatin, daga barin sunna, min sunani salati, daga sunnonin sallah, fasurati, kamar sura, ma Ummul qur'ani, da take tare da fatiha, aw takbiratayn, ko kabbara biyu, aw tashahudain, ko tahiyya guda biyu, aw julusi lahu ma, ko zama domin tahiyya, wa ma ashba zalika, da abin da ya kama da wannan, fa yasjudu li zalika, to zai sujada qabli ko ba'di, li zalika, domin wannan abin da ya bari na ainihin sunna din. Wala yafutu sujudul ba'di bin nisyani, sujada ba'di baya kubucewa saboda mantuwa. In dai ba'di ne kari mutum yayi, ba'di ya kama shi, in ya mance wannan mantuwan bai kuɓutar da sujadan ba. Wa yasjudu, zai sujadan, walau zakarahu ba da sharin, ko da ya tuna bayan wata guda ne, min salati, daga sallan shi. Walau qaddama sujudal ba'diya, da mutum zai gabatar da sujada ba'di, kabli ya kama shi, ba'di ya kama shi, sai ya kaddamar da shi yayi kabli, aw akhara sujud al-qabli, ko jinkirta sujada qabli ya mai da shi ba'di, to in yayi haka ajza'u zalika, yin hakan ya isar mishi, duk da dai ba a yadda da hakan ba mutum yayi da gangan. Amma idan mutum yayi da rafkanuwa ba laifi akan shi, in yayi da gangan ma sujadan da yayi din da yayi. Wala taqulu salatu, sallar shi bata bashi ba, alal mashhuri, a bisa mashhurin magana a wajen malamai. Wa man lam yadri ma salla, wanda bai san adadin abin da ya sallata a salatan, raka uku yayi, a wisnatayn, ko raka biyu, to fa inna cewa shi yabni alal aqal, zai gini a bisa mafi karanci, ya bari a nabi, ya bari a biyu yayi, sai ya karo ta uku ya ci gaba. Wa ya ci bi ma shakka fi, sai ya kawo abin da yake shakku cikin shi din. Wayan sujudu ba da salami, sai sujada bayan sallama, tunda ba mamaki ukun yayi ya barta a biyu, kaga wannan ɗayan ta zama ƙari.
Aka wannan ka'ida ne ko a tawafi?
Ko a me?
In yake biyar ne ko shida, sai
Sai ya ɗauki na biyar ɗin. Dama wannan ai hadisi ne ma, duk mutumin da ya shakku a cikin wani abu, to ya gini a bisa mafi ƙarancin, ya kawo abin da yake shakku. Saboda wa shakku fin nuqsani ka tahaquqi, shakku cikin rage kamar tabbatar da ragin ne kawai. Saboda ihtiyat shine ke mai shakku. Babun fil imama, babi cikin limanci. Wa min shuruɗil imami, yana da cikin sharaɗan limami, an yakuna zakaran, ya zama namiji, Musulman musulmi, aqilan mai hankali, baligan balagagge, aliman masani bima la tasihu salatu bi illa bihi, amma ilimi din yayi ilimin abin da sallah ba ta yiwa sai da shi, ba wai sai ya zama malami mutafannin ba. Min qira'atin shine ya iya karatu, kaga sallah ba za ta yi wa sai da karatu. Wa fiqihin kuma ya fahimci sallah, sallah ba za ta yi ba sai an santa, sai ya yi ilimin fiqhu na sanin sallah kuma ya iya karatu sannan zai ja sallah. Fa in fita da ta bi imami, idan kai koyi da limami sun mata bayyana laka sannan ya bayyana gare ka annahu kafirun, wannan limamin kafiri ne, au imra'atun ko mace ce, au kun sa mushkilin ko mata maza mai rikitarwa ne, au majnunun ko mahaukaci ne, au fasiqun ko dan iska ne, bijariyatin yana ainihin fasikanci da gaɓoɓuwan shi, au sabiyun ko yaro ƙarami ne, lam yablugil hulum wanda bai isa mafarki ba, au muhdisun ko kuma mai kari ne wanda ta ammada ladasa yana ganganta kari din a sallah da gangan zai kari alwala kuma yi sallah, badalar salatu kan kai koyi da ɗaya da cikin wayannan sallar ka ta ɓaci. Kaga nan da yake muhdisun ta ammada hadasa, in ba da gangan ba ne, ba shi da alwala ne, amma shi ma bai san bai da alwala ba, ya manta sai da aka gama sallah, to yanzu a nan sallar ka ta yi. Amma in da gangan ya san bai da alwala ya ja ku sallah, nan ne sallar ku ta ɓaci. Wajabat alayka al-i'adatu, sake sallah ya wajaba akanka. Wa yustahabbu an so salamatul ada'i, lafiyan gaɓoɓuwa lil imami ga limami. Wa tukrahu imamatul aqdai, an karanta limanci mai yankakken gaba, wal ashalli da mai kambale mai shan inna kenan, wa sahibi salasi da ma abocin tasalsuli wanda fitsari ko bayan gari ko hutu baya tsayawa a jikin shi, yana yawan fita. Wa man bihi quruhun, da wanda yake da miyaku, wanda yake da ciwuka kaman kuraje yana ruwa ko gyambo da sauransu. Lissayihi ya wuce gaba ga mara lafiya, ya wuce gaban masu lafiya ya limanci makaruhi ne, amma duk irin jinyan su ɗaya shikenan. Wa imamatu man yukrau, da limancin wanda ake ki mutane ba sa bin isan shi yake musu karfa karfa ya limanci, shi ma duk wannan makaruhi ne. Wa yukrau lil khasi, an karanta dandakakke, wal aglafi da mai loba, wal mabuni da mai karerayen mata, wa majhulil hali da wanda aka jahilci halin shi, wa waladi zina da ɗan zina, wal abdi da bawa. Wa'annan fil faridati a cikin sallan farilla an ya kuna imaman ratiban, kowane ɗaya daga cikin su ya zama limami na kullum kullum makaruhi ne.
Kuma ga wannan si dangagagge.
Hissi dandakakke wanda aka mar dandaka, wanda aka yawwa aka ji aka lalata mazakutan shi.
Ya aka labu.
A gilafi mai loba wanda ba shi da kaciya.
Loba.
Eh, loba loba wanda ba yanke.
Wannan duk akwai su a muktasar kawai, mabun ne kawai babu shi a muktasar.
Yawwa, mabun shi ne babu shi.
Duk wayannan mai duk Ƙwarai.
Duk akwai su a muktasar. Su kasi su aglaf din ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Mabun mai kareren mata dan daudu. Dan daudu wanda ba wai dan luwaɗi kan shi da fasikun bin jariya ne. In aka ce dan daudu shine mutumin da yake hali irin na mata, yana karereya ko yana murya na mata da sauransu.
Na'am.
Shi ma kuma in ba halitta ba ne, in halitta ne kaga wannan wani abu ne daban.
Majhul hali kamar ya?
Majhul hal wanda ba san halin shi ba, mutumin kirki ne ko na banza ne ba ku sani ba, an yi bako a unguwa. Wani lokaci za ku ga ya zanzare ya sa tabar sa wuya a kunne, wani lokaci kuma zai sa carbi da waye har da rawani da me, an rasa gane wannan mutumin na kirki ne ko na banza ne. To a hakan wai irin an zo a ce wai a ɗauke shi ne limami ratibi, makaruhi ne.
Na'am.
Amma ran da limami bai zo ba za ku iya tura shi in zai iya ja.
Aglaf na shi ne abin
Eh, aglab mai loba.
Loba.
Loba mara kaciya.
Wanda ba ya musu kaciya.
Mara kaciya shine aglab.
Fasi shi ne.
Eh, dandakakke. Aha, ko akuya ma ba ana musu dandaka ba, an dake sai a ce yafi naman shi ma yafi kyau yafi daɗi. Aha.
Na'am.
Wal abdi fil faridati.
Yawwa, fil faridati a sallan farilla ne makaruhin an yakuna imaman ratiban, kuma ya zama limami na ratibi kullum. Bi khilafin nafila, sabanin nafila, fa inna cewa in a nafila ne la tukrahu li wahidin minhum, ba karhanta kowanne ɗaya da cikin su ya ja limancin nafila kamar irin su tahajjud, irin sallan asham da sauransu. Wata juzu imamatul ama, ya halatta limancin makaho, wal mukhalifi fil furu'i, da wanda ya zamo abin sabawa cikin ilimin furu'a kamar ilimin ainihin mazayi baka mazaba ya saba, wannan ba matsala ba ne, zaka iya bin shi sallah. Wal innini da mai kankanin zakari, wal mujazzami da kuturu, wa'annan duka za su iya limancin ratibi ba matsala. Illa an yashtar da juzamuhu, sai dai kuturtar nashi yayi tsanani, ko ya durra bi man khalfa, har ya kai ka zai cutar da wanda suke bayan shi, wannan fa yunaha anhum, za ne santar da shi daga gare su, ba za a bari yayi limanci ba.
Na kaga ini ne shi da zarni ko?
Eh, inni Shine mai kankanin zakari suke cewa. Eh, shine mai kankanin zakari suke cewa inni. Wa yajuzu ulul mamumi, yana halatta ɗaukakan mamu ala imamihi a bisa limamin shi, walau bi sadihin, ko da yana kan rufin masallacin ne, yana ɗakin ɗin limami yana ƙasa. Amma wala yajuzu lil Imam al ulu, baya halatta ga liman ya ɗaukaka ala mamumi ya bisa mamun shi, illa bi shay'in yasiri, sai da ɗan abu kaɗan haka, ka shibri, kamar dangal ɗaya, wa nawihi, da makamancin shi. Kamar liman yana ɗan kan tudun da bai wuce shibri ɗaya ba, mamu suna ƙasa, wannan ba matsala. Wa in qasada al-imamu, idan limami yayi nufin girman kai da wannan dangal ɗayan, aw imamu, ko mamun ya hau kan tudu saboda girman kai, bi uluhi, da ɗaukakan nashi, in yayi nufin alkibra, girman kai, badalar salatu, sallar shi ta ɓaci. Wa min shuruɗil mamum, yana da cikin sharaɗan mamu, an yanwi al-iqtida bi imami, yayin koyi da liman. Wala yushtaradu fi haqqil imami, amma ba sharɗanta haƙƙin liman an yanwi al-imamata, yayin limanci ba, illa fi arba'i masail, sai a mas'aloli guda huɗu a nan ne rak wanda dole sai liman yayi niyyar limanci. Fi salatin juma'a, a sallan juma'a liman sai yayi niyyar limanci, saboda juma'a ba a yi mutum ɗaya sai a jam'i. Wa salatin jam'i, haka nan da sallan haɗa sallah, kamar haɗa magaruba da isha daren ruwan sama, kaga shi ma mutum ɗaya ba zai haɗa ba sai a jam'i. Wa salatil khawfi, da sallan tsoro da liman zai raba jama'a biyu, yayi rabi da wayannan, ya rabi da wayannan, shi ma liman sai yayi niyyar limanci. Wa salatil istikhlafi, da sallan ainihin mayar da gurbi, kamar limami alwalan sharo ne ya ja wani ya saka, to wannan sai ya yi limanci. Ma'ana ba zai yiwu kawai dan wani ya tashi yana cika sallan shi kai niyya ka bi sallar ka tai ba, dole sai yayi niyya ya san kana bi shi. Wa zada ba'dhum fadlan jama'a, wasu malamai sun daɗo falalan jam'i, ma'ana wai falalan jam'i shi ma baya tabbata sai limami yayi niyyar limanci. Amma yanzu dan mutum yana sallah bai sani ba, ka zo ka kulla ka bi shi, wasu malamai suka ce wannan sallah ba ta yi ba, dole sai limami ya yi limanci. Amma wannan alal khilafi fi zalika, bisa saɓani cikin wannan, wasu malamai sun ce falalan jam'i yana tabbata ko limami bai yi limanci ba. Wa yustahabu taqdimu sultan, an so gabatar da sarki fil imamati, cikin limanci. Thumma rabbil manzili, sannan idan babu sarki a cikin jama'an a gabatar da mai gidan, ya zama wanda ya gina masallacin shi zai limanci. Summal mustajiru, sannan dan haya da ya karɓi hayan gidan da masallaci yake jiki, shi dan hayan yuqaddamu, shi yake gabatarwa ma alal maliki, a bisa mamallakin. In mai gidan ba shi zai zauna a gidan ba, to dan hayan ya fi shi cancanta, shi za a saka. Summa zaidu fil fiqi, sannan duk in ba wannan, ba sarki, ba mamallakin gidan, ba dan haya, kawai an gina masallaci ne ake so a zaɓi liman, sai a zaɓi a za'idu fil fiqi, wanda ya daɗu cikin ainihin wanda yake da daɗi cikin ilmin fiqi, wanda ya fi sauran jama'a fahimtar addini. Summa zaidu fil hadisi, sannan shi duk fahimtar addinin su ɗaya, sai a ce to wanda ya fi ilmin hadisi. Summa sannan idan wajen hadisi suka zama ɗaya, azza'idu fil qira'a, wanda ya fi ainihin qira'a na alqur'ani, wanda ya fi kyautata karatun qur'ani. Summa za'idu fil ibada, sannan wanda ya fi yawan ibada. Summa almusinnu fil Islami, sannan wanda ya fi shekaru a musulunci. Summa zun nasabi, sannan a lura da ma'abocin dangi. Summa jamilul khalqi, sannan a lura da mai kyakkyawan halitta. Summa hasanul khuluqi, sannan a lura da mai kyakkyawan ɗabi'a. Summa hasanul libasi, sannan a zuwa lura da mai kyakkyawan tufafi wanda ya fi yin ado. Wa man kana lahu haqqun fit taqdim, wanda yake da haƙi cikin gabatarwa fil imamati, cikin limanci, kaman a ce wani ƙasa an darajatiya, kuma ya tauyi daga darajar ta, gashi shi ya fi cancantan asa, amma kuma ya samu tawaya daga darajar limancin. Karabin dari, kaman wanda ya gina gidan da muka ce shi ya fi cancanta, in kana abdan, in ya zama bawa ne, au imra'atan, ko mace ce, au gairi alimin, ko shi ba malami ba ne, masalan ga misali, kaga shi ya cancanta amma ya samu tawaya a darajar limancin. Fa innahu yustahabu lahu, an so gare shi an yastani ba ya sa ya miyar da gurbi na man huwa alamu minhu, wanda ya fi shi ilimi, kar ya bar filin haka ya bar mutane su yi rikici, tunda shi ne da haƙƙin, sai ya samu wanda ya fi shi, wanda ya fi cancanta sai ya saka. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Kage yanzu a nan in mutum ya gina masallaci ba lalle ne wai sai an zo an yi shawara an zaɓi limami ba, yana da daman ya ce na naɗa wani limanci, ba wanda ya isa ya hana. In je wanan ya cancanta, in ka ga dama ka bi, in ba ka so ka bari. Babu salatin juma'a, babin sallan juma'a. Wa salatin juma'a tu fardu, sallan juma'a farilla ne alal ayani, a bisa ainihi.
Wala shuruɗu, kaga an ce farillan aini wani baya ɗauke wani. Wala shuruɗu wujubin, sallan juma'a tana da sharuɗai na wajabci, wa arkanun tana da rukunai, wa adabun tana da mustahabbai, wa azarun tana da hanzarori tubihu takallufa anha, hanzarorin da suke halasta jinkiri mutum bai je juma'a ba kuma a ce wannan an karɓi uzurin shi bai laifi ba. Fa amma shuruɗu wujubiha, amma sharuɗan wajabcin juma'a fa sabatun su bakwai ne: al-islamu musulunci, wal bulugu da balaga, wal aqlu da hankali, wal zukuriyatu da mazakuta, wal hurriyatu da yanci, wal iqamatu da zaman gari ba matafiyi ba, was sihhatu da lafiya. Wa'annan abubuwa guda shidan ko guda bakwai su ne ainihin sharaɗai na wajabci. In mutum ya rasa ɗaya juma'a ba ta wajaba ba, kamar a ce kafiri ne, ko yaro ƙarami ne, ko mahaukaci ne, ko mace ce, ko bawa ne, ko matafiyi ne, ko mara lafiya. Wa'annan duka juma'a ba ta wajaba a kansu ba. Wa amma arkanuwa, amma rukunai na sallan juma'a fa khamsatun guda biyar ne. Al-awwal na farko dai al-masjidu masallaci, alladhi yakunu jami'an, wanda masallacin da ya zama jami'i mai taruwa. In aka yi sallan juma'a filin Allah a ƙa'idar malikiya sallah ba ta yi ba, saboda rukuni ne a samu ginannen masallaci. Asani na biyu aljama'atu, lalle a samu jama'a. Sallan juma'a ba zai yiwu a yi mutum ɗaya ko biyu ko uku ba. Sai dai walaysa lahum haddun inda maliki, a wajen Imam Malik jama'an ba su da iyaka, ba ce sai mutum kaza ba. Bal la budda an takuna jama'atan, ba makawa dole su jama'an su zamo sun kai jama'an da ta taqarra bihim qaryatun, alƙarya za iya tabbata da su, za su iya tabbatar da ainihin ƙauye kaman alƙarya haka, kaman ɗan birni ƙarami haka. Waraja babu a'immatina, sashin shugabanninmu na malikiya sai ya rinjayar da anna sallan juma'a tana tajuzu, tana halasta bi isnai ashira rajulan, da mutum 12 baƙi da suka saurari salami ya ga sallaman juma'a. In wani abu ne ya faru aka watse, in dai wanda suka saura suka bi sallan sun kai mutum 12 sallah ta yi. In ko ya zama ƙasa da 12 ne sai mu ce sallah ta ɓaci.
Wato Malik da ba adadi yake.
Eh, wajen ba da izinin juma'a ba adadi. Sai dai dole su kai jama'an da za su iya raye gari. To shi kuma wannan idan an ba su izinin juma'a ana yi ana yi, wata ran wani abu ya faru aka gudu. To idan aka gudu wanda suka sauran in sun kai mutum 12 sallah ta yi. In ba su kai mutum 12 ba sai dai a yi asara, wannan sallan ba ta yi a matsayin juma'a ba. Wannan wani abu ya faru, wancan kuma lokacin da za a yi izinin shi ne bambanci. Asalisu na uku al-khutbatul ula, khutba
ta za a izini ko ba kai 12 ba za a yi kenan?
A sai ya wuce 12 ne. Yanzu mutum 12 za su iya raya gari? A ga ai ba zai yiwu ba. Mutum 12 ai ba zai yiwu a ce wannan gari ne alƙarya amma kwata-kwata mutum 12 ne kawai a ciki kuma suna zaune su raya gari, ai ba zai yiwu ba. Dole su ya kai adadin da za su iya raya gari wanda kana ganin za ka ce wannan taron jama'a ne. To wannan za a ba su izinin juma'a. Kaga mutum 12, mutum 20, mutum kaza, duk in dai ba su kai su raya gari ba zai yiwu ba. Amma idan har suka kai su raya garin aka ba su izinin, suna taruwan suna sallan, ana nan ana nan wata ran sai wani abu ya faru aka watse, to a nan ne za a lura da adadin 12. In sun kai 12 sallah ta yi. Ba shine ma masu ilgazi suke cewa wai ana sallah ne sai alwalan wani ɗaya daga cikin mamu ya warware sai aka ce duk sallar su ta ɓaci. A ina haka zai faru?
Juma'a.
Sai a juma'a. Wai ana sallah ne sai a sallan juma'a sai jama'a suka watse gaba ɗaya ya zama saura mutum 12. Kaga ai su 12 nan suna yi suna yi suna har suka yi sallama 12 nan suka tabbata ai sallan juma'a ta yi ko? To ashe a cikin su akwai wanda yana ciwon kai ya ɗaure kanshi da rawani sai ciwon ya ɗauke. Ai mun ce dan tsoron ciwon kar ya dawo ya shafa akan rawanin. Sai ya shafa akan rawanin. Ana cikin sallah an yi raka ɗaya sai rawanin ya kunce. Dama mun ce duk mutumin da ya shafa akan abu idan abin ya faɗi yana sallah wannan shafan ya ɓaci kuma sallan shi ya ɓaci. Yanzu shi wannan sallan shi yana ɓaci adadin su ya zama bai kai 12 wasu ma ta sa ɓaci. Kaga kuncewar rawanin ɗaya daga ciki ya ɓata sallan jama'a gaba ɗaya. Aha. Asalisu na uku al-khutbatul ula, kuduba na farko, wa hiya rukunun, ita huduba na farko rukuni ne ala sahihi a bisa ingantaccen magana. Wa kazalika al-khutbatu saniya, haka nan kuduba na biyu shi ma rukuni ne amma alal mashhuri, shi kuma bisa mashhuri. Kaga bambanci. Shi huduba na farko ingantaccen magana shine huduba na farko rukuni ne, in aka yi sallan juma'a ba huduba wannan sallar ba ta yi ba.
Wannan huɗuba na farko kenan. Shi yasa ya ce alal sahihi. Ka'idan malikiya ko kuma ka'idan fiqh in suka ce ma alal sahihi, in ma akwai wasu aqwal din to ba ingantattu ba ne. Amma ce alal mashhuri akwai wasu aqwal su ma ingantattu ne, amma wannan shine mashhuri. To na farkon alal sahihi. Wa kazalika al-khutbatu thaniya, haka nan kuduba na biyu alal mashhuri, a bisa mashhurin magana. Wala budda, ba makawa, an takuna ba da zawali, huɗu ba ta kasance bayan rana ta yi zawal, wa qabla salati, kafin sallah. Walaysa fil khutbati haddun, kuma babu wani iyaka da aka iyakance cikin huduba inda Maliki, a wajen Imam Malik aidan kuma dai. Wala budda, kawai ba makawa, an takuna, idan limamin yawo minbari ya karanta mimma tusammihi al-arabu khutbatan, abin da larabawa suke ambato huduba. Dole sai in yayi din ya gama, dole sai idan larabawa za su iya karɓan abin da yana a matsayin huduba. Amma yana hawa minbari kawai ba mutane labarin wani abu da ya faru a Zangon Kataf ko kaza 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 ya sauka, ba zai yi ba. Ko kuma ya kama tilawan Qur'ani ko ya karanto hadisi wanda kuma hadisin ba wai wanda ya shafi kuɗuba ba, duk wannan ba zai yi a matsayin kuɗuba ba. Sai ka zo kawo mimbari ka karanta abin da larabawa za su iya karɓan shi a matsayin kuɗuba.
Ko kuwa ya yi Hausa ba huɗu.
Eh, ya ne Eh to kuɗuba da Hausa a ƙa'idar Malikiya su ne suka ce dole kuɗuba sai da Larabci, amma akwai mazhabin da suka tabbatar da kowane harshe in dai kai huɗuba mutane suka gamsu a matsayin huɗuba ta yi.
Hausa.
Yawwa.
Ai abin da na gani a Ilorin kenan.
Eh.
Akwai wani lecturer mu ya yi karatu a Sudan.
Eh. Yawwa.
Malami ne sosai ba ya yi karatu.
Eh.
Ranar nan kawai na je, professor ne ma ado.
Eh.
Na je masallacin yana huduwa.
Eh.
Can kawai bayan gama huduwa ta na shiga ya ce, "Malam Ahmad, you did not tell us that you are coming.
Yawwa.
Otherwise you could have delivered our sermon in Arabic."
Da Yarabanci ya huɗuba?
Da Yarbanci ya huduwa.
Ah.
Kawai da yi wannan inda alhamdulillah kawai na huduwan farko da na biyu gaba ɗaya kawai kama Yarbanci.
Eh, kawai zai kama Yarbanci. Haka ne.
Malami ne kuma sosai.
Wasu kuma abin in ka lura a Malikiya sun kafe akan Larabci, amma in ka lura in je ma'anar huduban ake so, ai wannan din yafi ma'ana. Tunda wanda ka tara din ai ana so ka musu huduba, shi huduba mutane su karɓi sako, ba sa jin Larabci, sai a za su karɓi saƙon? Kaga ai saƙon ba zai karbu ba tunda ba sa jin harshen da kake yi din. To amma su Malikiya sun kafe akan cewa dole sai ka yi da Larabci, ko jama'a kai ko kai din ma ba ka ji. Yanzu nawa ne limaman da su ma ba sa abin da suke faɗa ba? Za ga limami dama wani marubuta mar za a iya je haddace, in ya zo shi ma zai ka ya karanta, ko ba ku ji shi ma bai ji ba, kawai kun ji daɗin murya ya sauka. Kaga ba ma nan huɗu ba. Yawwa, saboda haka ko malikiyan ma da suka ce an kafe akan Larabci din, in dai zaka duba a hankali sai ka ga kai da harshen mutanen ya fi ba da ma'anan huɗuban fiye da ka karanta da Larabci. Aha.
Wato sabu tsara.
Wato sabu taharatu, an so yin tsarki fihi ma a cikin huɗuba biyan. Wa fi wujubil qiyam lahu ma taraddudun, an yi taraddudi cikin wajibcin tsayuwa cikin huɗuba biyan, dole ne sai a tsaye ko limami zai iya yi a zaune. Arabiu na huɗu al-imamu limami. Wa min sifati, yana da cikin sifan limamin juma'a an yakuna ya kasance min man tajibu alaihi juma'atu, yana daga wanda juma'ar ta wajaba a kan shi. Ihtirazan, saboda tsayaituwa mina sabi daga yaro ƙarami ba zai limancin juma'a ba, wal musafiri da matafiyi, wa gairi ma da waninsu, mimman lam tajib alaihim, daga wanda juma'a ba ta wajaba a kansu. Wa yushtaradu, an sharɗanta, an yakuna al-musalli bil jama'a, wanda zai sallah da jama'a, huwa al-qadi, ya zama shine mai khutba, illa li uzrin yamna'uhu, sai domin wani uzuri da zai hana shi, min zalika daga wannan din, min maradin shine kamar rashin lahiya, au jununin ko hauka, au nawi zalika ko makamancin wannan. Wa yajibu intizaruhu lil uzri, yana wajaba mutum ya saurara, yana wajaba a saurara wa limami lil uzri al qaribi, domin uzuri makusanci, alal asaki, a bisa magana mafi inganci, cewa limami ya gama huɗu ba sai wani dan uzuri ko wani dan jiriyaka ko rashin alwala, wajibi ne a saurara mar ya je kawar da wannan uzurin ya zo ya ja sallah. Alkhamisu, kaga uzurin ba karibi ba ne, za ka kawar da shi a sa wani. Ya gama huɗu ba kawai sai ya faɗi farfaduwa ko ya faɗi ya suma, shi kenan kawai kawar da shi a sa wani ya yi sallah. Alkhamisu na biyar mawdi'ul istidani, gurin zama. Wala tuqamul jumu'atu, ba a tsaye da juma'a illa fi mawdi'in yustawdanu fi, sai a gurin da ake zaune dindindin a gurin. Wa yakunu mahallan lil iqama, kuma gurin ya zama guri ne na tabbata fa, wanda kuma yumkinul maswafi zai yi a tabbata a gurin. Kaga gurin zama ne, ba zai yi ku je ku share jeji ranar juma'a ku je jejin ku yi sallah ba. Sannan gurin zaman ya zama mahallan lil iqama, Guri ne na tabbata, banda inda kun zo kun haɗu ne za ku yi wani abun ku zuwa wata 2 wata 3 a watse, ba zai yi juma'a ba. Sannan kuma yumkinul masuwa fihi, zai yiwu a tabbata a gurin, ko da kun ɗauki gurin tabbata, an ba zai yiwu a tabbata a gurin ba, ba zai yiwu ba. Kamar yanzu kan tsibiri, irin tsibirin da irin manyan ruwa wanda wataƙila ma bayan wani dabba kuka je kuka share, daga nan da kuka ji motsi za ku gudu, to yanzu wannan shi ma duk ba za a yi juma'a.
Ko kuma irin bakin cadin nan ruwa yana zuwa
Eh, yawwa, to ka gani ran da ruwa ya zo da za ku gudu ku bar wajen, duk wannan ba za a yi juma'a a gurin ba. Baladan kana au qaryatan, babban gari ne ko alƙarya ne, duk za a iya juma'a. Wa amma adabul juma'a, amma musaban juma'a fa samaniyatun, su takwas ne. Al-awwal, na farko, al-ghusl laha, wanka domin juma'a. Wa huwa sunnatu, wankan juma'a sunna ne inda jumhur, a wajen jamhurin malamai gaba ɗaya. Wa min shuruɗi, yana da cikin sharaɗan wankan juma'a, in ya kuna muttasilan bi rawahi, ya zama yana sade da tafiya juma'a. Fa in iktasala, idan mutum yayi wanka, washtagala bi gada'in, ya shagaltu da cin abinci, aw naumin ko bacci, a adal gusul, ya sake wankan, alal mashhuri, a bisa mashhurin magana a wajen malamai.
نعم.
Asani, na biyu, aswaku, yin aswaki na eh yumkinul masuwa, zai yi a tabbata, yawwa, sawa tabbata a wurin.
Na aka kala cikin masu da tabbatuwa. Yustautar ba shi ne.
Yustawdanu fi ila fi mawdi'in yustawdanu fi, a gurin da ake zaune a gurin. Kamar yanzu misali in ka je jeji, ai jeji za ka samu filin da ba kowa a gurin, ai ba gurin zama ba ne, to ba za a yi juma'a a gurin ba sai gurin da jama'an suke zaune a gurin. Yawwa, ba zai yi a gurin da ba mutane a ce za a yi juma'a a gurin ba, sai mawdi'in yustawdanu fi, a gurin da ake zaune a gurin. Sannan sharadi na biyu kuma, bayan gurin da ake zaune ne, waya kunu mahallan lil iqama, ya zama guri ne na tabbata. Banda inda kun je kamar irin tafkin Chadi, ko kun je irin noman rani ko wani abu wanda in kun gama abin da kuke za ku bar gurin. Kaga mawdu'un yustawdan fi ne, amma ba mahallan lil iqama ba. Sannan kuma yumkinul masuwa, ko da kun ɗauki gurin zaman zai yiwu a tabbata a gurin, banda gurin da kuma kun san wani dalili yana zuwa za ku gudu ku bar gurin, to ko da kun riƙe shi gari ba za a yi juma'a wurin ba.
Masu wani wasu malamai sun fasara shi akan gurin da za ka yi haka ko ba inda ka je.
Eh, to ai shine gurin tabbatan ki na yi, gurin da nan ka tabbata, duk inda ka je dai nan zaka dawo, to shine yumkinul maswafi.
Makoma ƙasan. Yau ha.
Aha.
Na shi.
الثاني السواك.
Asani, na biyu, asiwaku, yin aswaki. Asalisu, na uku, halqu shari, aske gashi. Arrabi'u, na huɗu, taqlimul azafir, yanke farata. Alkhamisu, na biyar, tajannubu, ne santan ma ya tawalladu minhu raihatul kariha, duk abin da zai haifar da ko kuma abin da wari mara daɗi zai haifu daga gare shi, dukkan nisance shi. Asadisu, na shida, at-tajammul, yin ado, bisiyabil hasana, da kyawawan tufafi. Asabiu, na bakwai, at-tadayyubu, sa turare, laha, domin juma'a. Asaminu, na takwas, almashi, tafiya, laha, domin juma'a, duna rukubi, mutum ya tafi da kafa kar ya hau abin hawa. Illa li uzni yamna'uhu min zalika, sai dai wani uzuri ne da zai hana shi tattakin sai ya hau abin hawan shi. Wa amal azar, amma hanzarori, almubiyatu masu halistawa, li takallufi anha, ga jinkiri gabanin zuwa juma'a, min zalika almataru shadid, yana daga cikin hanzari almataru shadid, ruwan sama mai tsanani, wal wahlil kasir, da kuma laka mai yawa, gari ya kwabe, wal mujazzamu, da kuma kuturu, allazi ishtadda juzamuhu, wanda kuturtan shi ya tsananta. Haka ne, allazi tadurru ra'ayatuhu, wal mujazzam, da kuturu, allazi tadurru ra'ayatuhu, wanda ainihin warin shi din zai cutar da jama'a, bil jama'ati, zai cutar da jama'a, to ba zai yi yayi ba zai yi je juma'a ba, sai ya zauna.
رائحة.
Wal maradu, da rashin lahiya, wat tamridu, da jinyan mara lafiya, bi an yakuna indahu ahadun min ahlihi, ya kasance yana tare da wani mutum daga iyalan shi, maridan, mara lahiya, kan zauje shi, kamar matar shi, walwaladi, da ɗan shi, wa adil abawaini, da ɗan iyaye guda biyu. Wannan duka zai iya sa mutum ya bar zuwa sallan juma'a.
نعم.
Walaisa inda man yaquluhu, ba shi da wanda zai kula da shi a wajen shi, fa ya hataji, sai shi wannan bawan Allah ya buƙatu ila takallufi, yayi jinkiri bi tamridi, domin ya jinyan wannan dan uwa nashi, ko uba ko mata ko da. Wa min zalika, yana daga cikin wannan, ma'ana abin da zai sa mutum ya bar zuwa juma'a bai laifi ba, idza tudira ahadun, idan an halartar da wani ɗaya, min aqaribi, daga dangin shi, au ikhwanihi, ko ƴan uwan shi, wani ɗaya daga cikin su ya zamo ya kai gargare, ya nuna alaman zai bar duniya. Qala Maliku, Imam Malik ya ce, fir rajuli, mutumin da ya haliku, ya rasu, yawmal jumu'ati, ranar juma'a, fa yatakallafu indahu rajulun, sai wani mutum ya yi jinkiri a wajen shi, Min ikhwani, daga ƴan uwan shi, yanzu rufin shani zai tsaya ya riƙa ainihin tsokaci cikin shanin shi, ma'ana zai tsaya ya lura da al'amarin gawan. Imam Malik ya ce la ba sa fi zalika, babu laifi cikin wannan dan ya tsaya akan wannan gawan bai je juma'a ba. Wa mina, yana da cikin hanzari din, lauka ba ala nafsihi, da mutum zai ji tsoro ma kanshi min me?
من ضرب ظالم.
Min darbi zalimin, daga dukan wani azzalimi. Wani azzalimi ya tsaya hanya, duk wanda ya zo wucewa sai ya mar duka. Aw habsi, ko tsare shi, za a kama shi a kulle dalilin zuwa juma'a. Wa aka mali, da ƙwace mar kuɗi, akwai wanda zai ƙwace mar kuɗi a hanya, wannan duka dan yaki zuwa juma'a, don wayannan duk uzuri ne wanda zai hana zuwa juma'a. Wa kazalika, haka nan Al-mu'siru, matalauci, mutumin da bashi da shi ana bin shi bashi, ya kabu yake tsoron an yi habisa gari mu mai bin shi bashi zai kama shi.
المعسر.
Alal asayyi, a bisa magana mafi inganci, wannan duka hanzari ne wanda zai hana mutum zuwa juma'a kuma ya kawar mar da laifi. Wa min zalika al'ama, yana da cikin wannan al'ama makahu allazi la qa'ida lahu, wanda bashi da dan jagora. Amma law kana lahu qa'idu, amma in makahun yana da dan jagora, aw kana mimman ya taji jami, ko kuma yana daga wanda zai iya zuwa masallacin juma'a bila qa'idin, ba tare da dan jagora ba, wala yajuzu lahu takallufu anha, baya halatta ya jinkirin zuwa juma'a. A ce ya gama gari da ainihin bara, sai lokacin juma'a ya ce shi makaho ne, wannan ba za a karɓi hanzarinsa ba, tunda zai iya zuwa, dole ya kama hanya. Wa yarumu safaru, tafiya yana haramta inda zawali, yayin zawali, min yawmin jumu'ati, na ranar juma'a, alaman ta juma'a da juma'a, a bisa wanda juma'a ta wajaba akan shi, bayan rana ta yi zawali, lokacin juma'a yayi, baka yi juma'a baka kama hanya, haramun ne. Wa kazalika, haka nan ya harumu alaihi, yana haramta akan mutum alkalam, yayi magana, wan nafilatu, da yin nafila, wal Imamu yakhdubu, lokacin da liman yake huduba, sawa'un, daidai ne, kana fil khutbati ula aw thaniya, a huduba na farko ne ko a na biyu ne. Waya jilisu rajulu, mutum in ya shigo masallaci kawai zai zauna, wala yusalli, ba zai salla ba, illa an yakuna talabbasa bi naflin, sai dai idan ya cuɗanyu da nafila, kamar ya raka da ya saura ɗaya, qabla dukhulil imami, kafin shigowar liman, fa yutimmu zalika, sai ya cika wannan nafila. Wa yarumul bai'u wa shira'u inda al-azani, siyarwa da siye yana haramta yayin kiran sallah na biyu. Aha.
ويفسخ إن وقع.
Inda azani sani, yayin kiran sallah na biyu. Wa yusaku, ana ɓata cinikin, in waƙa, idan ya uku. Wa yukrahu tarkul amali yawmal juma'a, an karanta barin aiki ranar juma'a, ka ce saboda juma'a ne ba za ka yi aiki ba, wannan makaruhi ne. Wa tanaffulul imami, a makaruhi ne nafilan liman qabla al-khutbati, kafin huɗuba, idan ya shigo kawai ya hau minbari. Wa kazalika, haka nan, yukrahu lil jalisi, an karanta ga wanda yake zaune, an ya tanaffala, ya tashi ya nafila, inda al-azani al-awwal, yayin kiran sallah na farko. Ka shigo masallaci ka zauna ka gama nafilfilinka, dan ladani ya zo ya kiran sallah ka sake tashi kai wani nafila, makaruhi ne. Wa yukrahu huduri shabati, an karanta halartar budurwai lil juma'a, daga sallan juma'a, in dai za su ainihin fitin mutane da kyansu. Wa kazalika safar, haka nan tahiya ba da alfajir, bayan hudun alfajir, shi ma makaruhi ne. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Babu salatil janaza, babin sallan janaiza. Wa salatul janazati fardun alal kifaya, sallan janaiza farilla ne na kifaya. Wa arkanuha arba'atu, rukunan sallan janaiza guda huɗu ne: anniyatu, niyya, wa arba'u takbirati, da kabbara huɗu, wa du'a bainahunna, da yin addu'a tsakanin su, wassalamu, da yin sallama. Wannan su ne rukunai na ainihin sallan gawa. Waya du'u bi ma tayassara, mutum zai addu'a da duk abin da ya sawwaka gare shi. Wasu hasana Ibn Abi Zaid fi risalatihi, Ibn Abi Zaid ya kyautata cikin risalan shi, ya kawo an ya kula cewa mutumin da zai sallan gawa, a karatu ko addu'an sallan gawa, ya ce: alhamdulillahi allazi amata wa ahya, godiya tabbata ga Allah wanda ya kashe raya. Alhamdulillahi allazi yuhyil mauta, godiya tabbata ga Allah da yake raya matattu. Lahul azamatu wal kibriya wal mulku wal qudratu was sana, girma da ainihin mulki da iko da yabo ya tabbata ga Ubangiji. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa komai. Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai salati ga annabi Muhammad, wa ala ali Muhammadin, da ala annabi Muhammad, wa barik ala Muhammad, kai albarka ga annabi Muhammad, wa ala ali Muhammadin, da ala annabi Muhammad, kama sallaita, kama inda kai salati, wa rahimta, kai rahama, wa barakta, kai albarka, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da ala Annabi Ibrahim, fil alamin, a cikin talikai, innaka, cewa kai, hamidun, abun godiya ne, majidun, mai girma. Allahumma ya Allah, Innahu abduka, wannan fa bawanka ne, wa bunu abdika, dan bawanka ne, wa bunu amatika, dan baiwarka ne, anta khalaqta, kai ka dace shi, wa razaqta, ka arzika shi, wa anta amatta, kai ka kashe shi, wa anta tuhi, kai zaka raya shi. Allah, anta alamu bi sirrihi wa alaniyatihi, kai ne mafi sani da boyayyen lamarin shi da bayyanannen shi. Ji'ina ka ya Allah, mun zo maka shufa'a, muna masu neman ceto lahu gare shi. Fa shafi'ina fihi, ya Allah ka ba mu ceto cikin wannan bawan naka. Allahumma ya Allah, inna cewa mu nastajiru, muna nema masa ainihin kariya daga azabanka, bi habli jiwarika, da igiya na alkawarinka. Aha.
Lahu.
Lahu gare shi. Innaka zuwa bayin, kai ne mabocin cika alkawari, wa zimmacin, kuma kai ne mabocin zimma, mabocin alkawari din. Saboda haka Allah kare shi daga dukkan azaba. Allahumma ya Allah, ihi, ka kiyaye shi min fitnatil qabri, daga fitinan kabari, wa min azabi jahannama, da azaba na wutan jahannama, da Allah kare shi. Allahumma ya Allah, ighfir lahu, ka gafarta masa, warhamu, ka masa rama, wa afu anhu, ka masa afwa, wa afi, ka bashi lafiya, wa akrim nuzulahu, ka girmama masaukin shi, wa wasima da kalahu, ka yalwata mashigan shi, wa gasilu, ka wanke shi, bima'in, da ruwa, wa saljin, da kankara, wa baradin, da ruwan sanyi, wa naqihi, ka tsaftace shi, min Min az-zunubi, daga zunubai, wal khataya, da kusakurai, kama yunqad thawbul abyadu, kamar yadda ake tsarkake farin tufafi, min ad-danasi, daga dauda.
Min adh-dhunub.
Wa abdilhu daran khairan min darihi, Allah ka musanya mar gida mafi alkhairi da gidan shi na duniya, wa ahlan khairan min ahlihi, da mazuwa mafi alkhairi daga mazuwan shi na duniya, wa zawjan khairan min zawjihi, da mata mafi alkhairi na Eh, mazuwa, ahali, mazuwa, masu zuwa masa, ahalin shi, wanda za a ce wannan wani shi, wannan wani, wannan eh.
Mazuwa?
Kamar kalmar barbarci.
Mazuwa ba
Yayi wato siyaq din kalmar ne kamar
Eh, kamar na barbarci, eh, mazuwa, eh.
To shine ahad.
Shine ahal. Wa zaujan, da mata, khairan, mafi alkhairi, min zauji, daga matar shi ta duniya. Allahumma ya Allah, in kana musinan, wannan bawan naka in mai kyakkyawan aiki ne, ba zai bi isani, ka kara mar kyawawan aiki cikin ladan kyawawan. Wa in kana musi'an, idan mai mummunan aiki ne, fa tajawaz an sai ati, ka yafe masa munanan aikin da yayi. Allahumma ya Allah, innahu qad nazala bika, gashi ne ya zo ya sauka gare ka, wa anta khairu manzulin bi, kai ne mai fiyayyen masauki gare shi. Faqirun ila rahmatika, shi mabukaci ne zuwa ga ramarka, wa anta ganiyun an azabi, kai kuma mawadaci ne ga bari masa azaba. Allahumma ya Allah, sabbit inda mas'alati mantiqahu, ka tabbatar da furucin shi yayin tambaya, wala tabtali fi qabrihi, kar ka jarrabe shi cikin kabarin shi, bima la taqata lahu bi, da abin da ba zai iya ba. Wa alhiqu, ka riskar da shi, bi nabi, annabin shi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, la ta'rimna ajrahu, kar ka haramta mana ladan wannan sallan gawan, wala taftinna ba da, kar ka jarrabe mu da kafirci bayan shi. Taqulu zalika bi isri kulli takbira, zaka faɗi wannan addu'an gurbin kowane kabbara in kai. Wata qulu ba da rabi'a, bayan kabbara na huɗu sai ka ce Allahumma ya Allah, igfir li na, ka gafarta rayuwar wa mayyitina, da matattunmu, wa hadirina, da mahalartanmu, wa gaibina, da fakakkunmu, wa sagirina, da ƙananan mu, wa kabirina, da manyan mu, wa zakarina, da mazan mu, wa unsana, da matan mu, innaka ta'lamu mutaqallabana wa maswana. Allah kai ne ka san majuyan mu da matabbacin mu. Wa gafir lana, ka gafarta mana, kaga yumkinul maswafi din shine maswana, matabbacin mu, inda duk inda muka je nan ne gurin mu, nan za mu koma mu je mu zauna. Wa walidina, da iyayenmu, wali man sabaqana, kaga walidina, in ka ce walidaina uwa da uba, amma in ka ce walidina iyaye, kakanni, kakannin kakanni, kaka shi da jami'i. Shi yasa ake so ka ce walidina ba walidaina ba. Wali man sabaqana, da kuma wanda suka riga mu, bil imani, imani, maghfiratan, gafara, azman, yanke, wanda ba azaba bayan shi. Walil muslimin wal muslimati, ka gafarta musulmai maza da mata, wal mu'minina wal mu'minati, mu'minai maza da mata, al ahya minhum wal amwat, rayu da cikin su da matattu. Allahumma ya Allah, man ahayaita, wanda ka raya shi, minna, da cikin mu, fa ayi ala imani, ka raya shi bisa imani, wa man tawaffaita minna, wanda ka karɓi ran shi, fa tawaffa, ka karɓi ran shi, ala islam, bisa musulunci. Wa as'idna bi liqa'ika, Allah ka arzikta mu da gamuwa da kai, ka sami arzikin gamuwa da kai. Wadayyibna lil mauti, ka dadada mu ga mutuwa, wadayyibuhu lana, ka dadada mutuwan gare mu, ita kanta mutuwan ta ji daɗin ɗaukar mu, mu ji daɗin zuwanta. Waje alfi rahatana, ka sanya hutun mu cikin mutuwa, wa masarratana, da farin cikin mu. Summa tusallimu, sannan sai kai sallama, ka gama sallah. Wa in kanat salatu ala imra'atin, idan sallan gawan bisa mace ce, kulta, sai ka faɗi, sai ka ce Allahumma ya Allah, innaha amatuka, Wannan baiwar ka ce. Sun mace ta mada, sannan sai ka zarce bi zikri ha da ambatan lamirin mace ala ta'nisi a bisa matin tawa. Gaira annaka, sai dai cewa kai a cikin addu'a la taqulu, ba za ka ce wa abdilha zawjan khairan min zawjiha, ka musanya mata miji fiye da mijinta na duniya ba. Kaga shi namiji ka ce Allah ya bashi matar da ta fita duniya. Lianna, domin ita mace kad takunu zawjan fil jannati, tana zama mata aljanna da zawjiha fil duniya, ga mijinta na duniya. Wa nisa'ul jannati, matan aljanna maqsuratun ala azwajina, abin takaitawa ne bisa mazan su, la yabgina bihim badalan, ba su neman musanyen miji. Wa in adrakta janazata, in ka riski janaiza, wa lam ta'lam adhakarun am hiya am unsa, baka san wai namiji ne ko mace ce ba, kulta sai ka ce Allahumma ya Allah innaha nasamatuka, wannan gawar da halittar ka ce, ko namiji ne ko mace ce. Sun mace ta mada, sannan ka zarce bi zikri ha da ambutan lamirin mace ala ta'nisi a bisa matantawa. Li'annan nasamata, domin ita halitta tashmulu zakar wal unsa, ta ga mai namiji da mace. In ka ce halitta, an namiji ne ma halitta ne, mace ce ma halitta ne.
Na'am.
Wa in kanat salatu ala tifli, idan kuma sallan gawan bisa yaro ƙarami ne, ulta sai ka faɗi ma taqaddama, abin da ya gabata, min niyyati wa takbiri wa du'a, na niyya da kabbarori da addu'a. Gaira annahu, sai cewa shi sabu an so an ta kula ka ce ba da sana'i ala Allah, bayan kayi yabo ga Allah, wa salati ala nabi, kayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce Allahumma ya Allah innahu abduka, wannan yaron bawanka ne, wa Ibnu abdika, dan bawanka, anta khalaqta, kai ka rice shi, wa razaqta, ka arzikta shi, wa anta amatta, kai ka matar da shi, wa anta tuhi, kai ne zaka raya shi.
Na'am.
Allahumma ij'alhu, Allah ka sanya shi, liwalidai, ga iyayen shi, salafan, ya zama marigayi, wa dukuran, ya zama ajiyar lada, wa faradan, ya zama mai faifayewa, wa ajiran, ya zama lada. Wasa ilbi Mai faifayewa wanda zai je gyara masa hanya kafin ya zo, kamar me suke cewa Mai sharan fage ko protocol ake cewa ko me, wanda za su zo in wani shugaba zai zo, za su zo su gyaggyara gurin, su tabbatar da guri ne mai lafiya kaza.
Faratan. Tare fage.
To wannan yaron ya zama iyayen shi kamar wannan, ya je ya jira su aljanna kafin su zo.
Na'am.
Shine farat, wanda zai riga zuwa guri.
Salaf shine ajiya ko
Salaf shine marigayi, dukur shine ajiyan lada, ajiran kuma shine lada din.
Na'am.
Wasaqil bi mawazina ma, ka nauye ma'aunin aikin alkhairin su bihi da shi wannan yaron. Wa azim bi ujura ma, Allah ka girmama ladan iyayen bihi da shi wannan yaron. Wala tarimna wa iyyahu ma ajrahum, Allah kar ka haramta mana ladan sallan wannan gawan da mu da iyayen gaba ɗaya. Wala taftinna wa iyyahu ma ba'da, kar ka jarrabe mu da kafirci da mu da iyayen ba'da bayan yaron nan. Allahumma ya Allah alhiquhu bi sali salafil mu'minina, ka riskar da shi da managartan marigayen mu'minai. Shi kafalati Ibrahim, ka sanya shi a cikin renon Annabi Ibrahim. Wa abdilhu daran khairan min dari, ka musanya mishi gida mafi alkhairi daga gidan shi na duniya. Wa alan, da mazuwa, khairan mafi alkhairi min ali, da mazuwan shi na duniya. Wa afi, ka bashi lafiya, min fitnatil qabr, da fitnan kabari, wa min azab jahannama, da azaban jahannama. Taqulu zalika, zaka faɗi wannan bi isri kulli takbirati, a gurbin kowane kabbara. Wata qulu ba'da rabi'a, bayan kai kabbara na huɗu sai ka ce Allahumma ya Allah igifir, ka gafarta li aslafina, ga marigayenmu, wa afradina, da masu faifewan mu, wa liman sabaqana bil imani, da wanda suka rigaye mu yin imani. Allahumma ya Allah man ahaytahu minna, wanda ka raya shi daga cikin mu, fa ayi alal imani, ka raya shi bisa imani. Wa man tawaffaytahu minna, wanda ka karɓi ran shi daga cikin mu, fa tawaffahu alal islam, ka karɓi ran shi bisa musulunci. Wa ghfir lil muslimina wal muslimati, ka gafarta musulmai maza da mata, wal mu'minina wal mu'minati, da mu'minai maza da mata, al ahya'i minhum, rayu daga gare su, wal amwati, da matattu. Summa tusallimu, sannan kai sallama. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Babu siyam, sai babin azumi. Wa sawmu ramadana, azumi wata ramadana dai farilatun farilla ne, yasbutu yana tabbata bi kamali shabana, da cikin watan shabana kwana 30, aw bi ru'yati adilai, ko da ganin adilai guda biyu, lil hilali, su ga jinjirin wata, aw jama'atin mustafida, ko jama'a jewa su ga wata. Wa kazalika, haka nan fil fitri, wajen ajiye azumi din a yi sallan idi. Wayu bayyitu siyama fi awwali, mutum zai kwana da niyan azumi a farkon ɗaukan azumi. Walaysa alayhi bayatu fi waqiti, ba wajibi ba ne ya kwana da niyya a sauran kwanakin. Wa yatimu siyama ila layl, mutum zai cika azumi zuwa dare. Wa min sunnati, yana daga cikin sunna ta ajilul fitr, gaggauta buɗe baki, wa ta'khiru suhuri, da jinkirta sahur. Wa haisu sabata sharu, duk lokacin da watan Ramadan ya bayyana, qabla al-fajr, kafin al-fajr hudo, wajaba saumu, ɗaukan azumi ya wajaba.
Wa in lam yasbut, idan bai tabbata ba, illa bada alfajir, sai bayan hudun alfajir, wajaba al-imsaku, kame baki ya wajaba. Wala budda, ba makawa, min qada'i zalika al-yawm, sai an rama wannan rana. Wani yatu, yin niyya, qabla subuti shari, kafin tabbatan watan, batilatu, wannan niyyan batacciya ne. Hatta launawa, har dai da mutum zai niyya
Qabla ru'yati.
Qabla ru'yati, kafin a ga watan yayi niyya, summa asba, yayi niyya ya kwanta, kuma ya wayi gari, lam yakul wa lam yashrab, bai ci ba bai sha ba, summa tabayyana lahu anna zalika al-yawma min ramadana, sannan ya bayyana gare cewa wannan ranar ramadana ne, to lam yujzi, wannan niyyar tashi bai ba, tunda yayi niyyan kafin ya tabbatar da ganin wata. Wa yumsiku, kuma dole fa ya kame, anil akli wa shurbi, da ci da shafi a cikin wannan ranar, li hurmati shari, saboda alhurman wannan watan. Waya qabi, kuma bayan wata azumi ya wuce sai ya rama wannan ranar. Wala yusamu yawmu shakki, ba azumin ranar shakku, lihuta da domin a ɗebe shakku, biyi da shi, min ramadana, daga Ramadan. Ba zai yi ya sai dai ka azumin shi a matsayin tadawu'i da sauransu. Babu fara'idil wudu'i, haka ne?
Wa yajuzu siyamu.
Yawwa, ni a nan ya kawo mu na zuwa to a littafin gaba ɗaya ya jirkice ana daga nan sai kamo wai babu fara'idil wudu'i, kuma mun karanta shi a baya ko? Ina jin littafin ƙari. Yawa, shafi na nawa ne a wajen ku daga nan inda muka yi?
61.
Eh, yawa, to duba mun daidai gurin, ina ga a gaba zai haɗu.
61 na ka gudu.
Yawa, ya ce wa yajuzu siyamu li tadawu'i, ko ya halatta ya azumin wannan ranan a matsayin tadawu'i, wannan nazari da kuma bakace, idan mutum ya yi nazari ya yi bakace, in za sa dafa in ya dace da wannan ranan. Wa yustabul imsaku, an so kame baki, fi awwali, a farkon ranan da ake shakkun watakila an ga wata, li ya tahaqqaqa nasu ru'yata, saboda mutane su tabbatar da ganin watan ko rashin ganin shi. Fa in irtafa naru, idan yini ya daga, rana ta daga, walam tazhar ru'yatun, ganin watan bai bayyana ba, afdaran nasu, mutane kowa sai a ci azumi ya ci abinci. Wala yuqiru man zara aw alqai, wanda amai ya rinjaye shi azumin shi bai karye ba, shine wala yuqir, illa an yu'alija khurujahu, sai dai idan ya ganganta fitan shi, shi ya jawo aman, fa alaihi qada'u, tun da ya jawo amai yayi amai, ramakon azumi ya wajaba akan shi. Wala yuqiru man talama, wanda yayi mafarki da azumi da rana, wannan azumin shi bai karye ba. Wala mani ta jama, ko wanda yayi ƙaho aka zuki jini a jikin shi. Wato kurauni jamatu, amma an karanta yin ƙaho, lil maridi, ga mara lafiya, khifata tagrir, saboda tsoron gargare, tsoron jigata, kar ya je ya shiga wani hali daban. Babu siyati saumi a shuru Shuruɗu siyati saumi, sharɗai na ingancin azumi.
Shuru sihhati.
Wa min shuruɗi siyati saumi, yana da cikin sharɗan ingancin azumi, an-niyyatu sabiqatu lil fajr, niyyar da za ta rigayi hudun alfajr, sawa'un daidai ne kana fardan aw nafilan, azumin ko na farilla ko na nafila. Wa niyyatul wahidatu, ya kama wannan?
Ya faɗi.
Yawa, wa niyyatul wahidatu, niyya guda ɗaya, kafiyatu, mai isarwa ce, fi kulli saumin, cikin dukkan azumin da ya ta tabu hujera shi ya wajaba. Kan siyami ramadana, kamar azumin ramadana, wa siyami kafarati ziyari, da azumin kafara na ziyari, wal qatli, da azumin kafara na kisa, wan nazri, da azumin da mutum yayi bakace, allazi aujabahu al mukallafu, wanda mukallafi balagagge mai hankali ya wajabta ala nafsi, a bisa kanshi. Wannan duka in yayi niyya ɗaya, in dai a jere ce zai yi, in yayi niyya ɗaya ya wadata. Wa amma siyamul masrudu, amma azumin da kawai mutum yake bibiyar da shi ba tare da ainihin wajabcin jerawa ba, wal yawmul mu'ayyan, da ranan da ya ayyana zai azumi a ranan, wannan fala budda min at-tabyiti, ba makawa daga kwana da niyya fiye a cikin shi, kullu lailatin, kowane dare sai ya kwana da niyya. Wa min shurudi siyati sawmi, eh,
Masrud.
Masrud abin jerawa, kawai kana ka saba kana jero azumin ka fara zaka yi kaman 10, 20, amma ba wai ka wajabtawa kanka zaka yi wannan jeran ba. To yanzu in kai niyya ɗaya ba zai wadatar ba, tunda ai kullun kana da daman ka yanke. Amma azumin da ya wajaba ka jera, wanda in ka yanke za a ce wanda kai na baya ma ya rushe, wannan kai niyya ɗaya yayi, kamar azumin ramadana ko ziyari da sauransu. Wa min shuruɗi siyati sawm, yana da sharaɗin ingancin azumi, annaqaw min damil haidi, tsabtatuwa daga jinin haila, wani nifasi, da jinin biki, ya zama ba ta jinin haila ba ta jinin biki. Bayanin kada da haidi, idan jinin haila ya yanke, wani nifasi, da jinin biki, Qabla alfajr, kafin fudon alfajir, walau bi lahazatin, koda da harara ɗaya ne, ma'ana sakan ɗaya ya saura, wajaba alaiha sawmu zalika al-yawmi, azumin wannan ranar ya wajaba, tunda za ta iya kulla niyan kafin alfijir din ya huɗu. Walau lam taktasil illa ba'da alfajr, koda bata samu ta yi wanka ba sai bayan huduwan alfijir. Wato adun niyyatu, ana sake niyya ko ana dawo da niyya idan kada ta tabo, idan jerawan yanke, bil marad da rashin lafiya, wal haidi da haila, wan nifasi da biki, wa shibi zalika da makamancin wannan. Kamar yanzu misali mutum yayi niyan azumin Ramadana 30 ko 29, yayi 10, in mace ce jinin ta na haila ya zo, ko kuma ya rashin lafiya, yanzu duk lokacin da ya dawo zai azumi sai ya sake sabon niyya.
Na'am.
Sai ahkamul qada'i wal kaffara ko? Wa min shuruɗi sihhati sawm, yana da sharuɗan ingancin azumi, al aqlu, hankali. Wa man la aqla lahu, wanda ba shi da hankali, kalmar jununi, kamar mahaukaci, wal mugma alai, da wanda aka sumar, la yasigu minhu sawm, azumi ba inganta daga gare shi, fi tilkal halati, a wannan halin. Wa yajibu alal majnun, yana wajaba kan mahaukaci, idza ada alai aqlu, idan hankalin shi da jikin shi, walau ba da sinina, ko bayan shekaru da yawa, kasiratu masu yawa ne, an yaqdiya ma fata, ya rama abin da ya kubuce mar mina sawmi, na azumi, fi hali jununi, alin haukan shi. Wa misluhu, kwatankwacin shi ne ma almuguma alai, wanda aka sumar, idza afaqa, idan ya farfado, dole ya rama azumin lokacin da ya suma din. Wa min shuruɗi sihhati sawmi, yana da cikin sharuɗin ingancin azumi, tarkul jima'i, barin saduwa da mace, wal aqli wa shurbi, da barin ci da sha. Faman fa'ala, wanda ya aikata, fi nahari ramadana, a yinin ramadana, shay'an, wani abu, min zalika, daga wannan ci da sha ko jima'i, muta'ammidan, da gangan, min gairi tawilin qaribin, babu wani tawili makusanci, wala jahlin, ba wani jahilci, kawai da gangan yayi, fa alaihi qada wal kaffara, yanzu ramako da kaffara ya wajaba kan shi. Wal kaffaratu fi zalika kullihi, kafara a cikin wannan din gaba ɗaya, ida'amu 60 miskinan, shine ciyar da miskinai 60, muddan li kulli miskinin, mudu ɗaya ga kowane miskini, bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam, da mudu annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa al-afdal, kuma ka ciyar din ma shi tunda mutane za su ribata. Walau yana da dama an yi kafira, yi kafara, bi itiqi raqabatin mu'minatin, da yanta wuya ya mumina, ya samu bawa namiji ko mace mumini ya yanta. Aw bi siyami shahrayn mutatabi'aini, ko ya azumin wata 2 a jere. Wa ma wasala min ghairi fami, da abin da ya je makogaro ba ta baki ba, ilal halqi ya je makogaro, min uzinin, ko ta kunni ne, aw anfin, ko ta hanci, aw nawi zalika, ko makamancin wannan, walau kana bakuran, kai ko da turaren wuta ne, fa alayhi alqada'u faqad, ramako kadai zai ba kafara. Wa mislu, kwatankwacin shi ne ma albalgamu, kaki, almumkinu darhu, wanda zai mutum ya tofar ya haɗiye. Wal galibu min al madmadati, da marin jayi da kurkure baki yana alwala, wasiwaki, da marin jayi daga aswaki, wannan duka zai rama azumi ɗaya. Wa kullu ma wasala ila al ma'idati, duk abin da ya sadu da uwar hanji, walau bil hukunati, koda da gugutu ne, al ma'iati, na ruwa, shi ma ya bata azumi inda ta ƙofar dubura aka mai gugutu. Wa kaza, haka nan gugutu, duran magani.
Guguto.
Gugutu, gugutu, gugutu suke cewa da Hausa. Ɗuran magani ta ƙofar dubura, ba ana ɗura maganin basir ba? To irin wannan ɗuran in dai ya je uwar hanji ya ɓata azumi. Wa min Eh?
Za mu ce allura ko?
A ba shi. Eh? Hukunati ba allura ba ne, gugutu ɗin shi ta ƙofar dubura ake ɗurawa ya je uwar hanji. Shi kuma allura ya jiki ake, baya zuwa uwar hanji, saboda haka allura baya karya alwala, baya karya azumi. Wa misaha.
Wa kaza man akala ba'da.
Wa kaza, haka nan man akala, wanda ya ci abinci, ba da shirki, bayan ya yi shakku, fil fajr, cikin fudon alfajr, laysa alayhi fi jami'i zalika kullihi illa alqada, ba komai akan mutum a baki ɗayan wayannan abubuwan sai dai ramu ko kawai. Wala yalzamu alqada'u, rama azumi baya lizumtar mutum bi galibin min zubabin, cikin marin jayi daga kuda, au gubari ɗariƙin, ko ƙuran kan hanya, au daƙiƙin, ko ƙura na ainihin gari, au kaili jibsin, ko ainihin awu na siminti, lisani iyi, ga ma'abocin shi wanda yake awun, dan ya shiga hancin shi ba matsala. Wala bi hukunatin min ililin, haka nan ba azumi bai karyewa saboda gugutu ta ƙofar zakari, ɗuran ta ƙofar zakari ne, shi baya zuwa uwar hanji. Wala bi duni ja'ifatin, ko kuma mai na hujewan ciki, cikin mutum ne huje sai ake shafa mar mai yana gangarawa ciki, wannan man duk ba zai karya azumi ba. Ma ya juzu lisami ko?
Jafiya.
Eh?
Waya.
Wala fi duni ja'ifatin, mai na hujewan ciki, ja'ifa ba shine hujewan ciki ba? To idan ciki ya huje din, gurin da yake da raunin ba za a shafa mai ba? To wannan man in kamar narkakke ne, ai zai riƙa gangarawa ciki. To yanzu wannan shigan man bai karya azumi ba, saboda ba zai je uwar hanji ba.
Ma yajuzu lisa'im wa yajuzu lisa'imi siwaku, ya halatta mai azumi ya aswaki fi jami'i nari a baki ɗayan yirin shi. Wal madmadatu lil adashi, da kurkure baki domin kishi. Wal isba'u bil janabati, da wayi gari da janaba. Wal hamilu, mai ciki, idza kafat ala ma fi badniha, in ta ji tsoro bisa abin da yake cikin ta din, aftarat, za ta ajiye azumi, walam tuɗin, kuma bayan azumin za ta rama, ba za ta ciyar da kowa ba. Wa ƙarƙila tuɗimu, amma wasu malamai suka ce za ta ciyar ita mai ciki din. Wal murji'u, mai shayarwa, idza khafat ala waladi, an ta ji tsoro bisa ɗan da take shayarwa in ta yi azumi ba zai samu nono ba, walam tajid man tasta'jiruhu lahu, ba ta samu wanda za ta haya ta shayar mata da yaron ba, aw lam yaqbal gaira, ko yaron ya ki karɓan nonon kowa sai na uwarsa, abdarar, sai ta ajiye azumi, amma ita in azumi ya wuce wa adamar in ta zo ramawa dole sai ta ciyar da mudu ɗaya. Wa kazalika, haka nan asheku larimu, tsoho da ya ƙare ya tsufa, yudi'imu, shi ma zai ciyar iza abdaran ya je azumi. Wa mithlu, kwatankwacin shi ne ma mun farrada fi qada'i ramadana, wanda yayi sakaci cikin ramakon azumin ramadana da ake bin shi, hatta da kala dai ramadanu akar, har wani ramadana ya shigo, shi ma duk da Ramadanan nan ya wuce ya zo rama Ramadanan bara sai ya ciyar. Wal idamu, ciyarwan fafiya za kulle cikin wannan din dukkan shi muddin mudu ɗaya ne an kulle yaumin a kowace ranar da ya kadi mutum ya rama. Wa yustahabu lisani, an so ga mai azumi kaffu lisani, ya kame harshen shi, wata ajilu qada'i ma fi zimmati, ya gaggauta ramukon abin da yake wuyan shi na saumi na azumi, wata tabu kuma ana so yi shi a jere. Wa yustahabu, an so saumu yawmi Arfa, ta azumin ranar Arfa, li ghairil haji, ga wanda ba mai aikin haji ba. Wa sawmu ashri zilhijjati, da azumin 10 ga watan Zulhajji, wal muharrami, da azumin watan al-Muharram, wa wajaba wa rajabin, da azumin watan Rajab, wa sha'ban, da watan Sha'ban, wa salasati ayyamin min kulli shahr. Haka nan ana so yayi azumin kwana 3 a kowane wata.
10 ga watan Zulhijja ran sallah ne?
Eh, a kwana 10 daga farkon watan zuwa har zuwa kwana 10, ran goman dama ai babu azumi ranar sallah, wannan kwana 9 ne.
Goma farkon gaba ɗaya kenan.
10 tun daga farko har zuwa kafin ranar 10, kwana 9 kenan.
A ranar ma akwai bisa kai.
Kamewa, amma ai ba azumi ba ne, imsaki ne kawai. Kare kuwa. Ma yukrahu fi sawmi, haka ne?
Na'am.
Ya ce wa kariya Maliku, Imam Malik ya karanta an takuna bidu, wannan kwanakin su zamo kwanakin farin wata, kwana 3 din a kowane wata. Librani min tadili, saboda gujewan shi daga iyakan cewa in mutum kwanakin suka wuce cewa ya wuce shi, a kawai yi kwana 3 a kowane wata. Waka za ka nan kariya siyamu sittati min Shawwal, Imam Malik ya karanta azumin ainihin sitti Shawwal makafata an yulhiqa al-jahil bi Ramadana, saboda tsoron kar jahili ya riskar da ita da Ramadana.
Na'am.
Wa yukrahu zawqul mil'i, an karanta ɗanɗana gishiri lissa'imi ga mai azumi. Fa in fa'ala zalika, idan mutum ya aikata wannan ya ɗanɗana, wa majjau, ya tofar, wa lam yasil ila halqihi minhu shay'un, ba abin da ya sadu da makogaran shi, fala shi alai, ba komai akan shi dan wannan ɗanɗanawa tunda bai haɗe ba. Wa muqaddimatul jima'i, magabatan saduwa da mace, makaruhatu, makaruhi ne lissaimi ga mai azumi, kal qiblati, kaman sumba, wal jasati, kaman rungume meniya, wan nazri, kaman kallo, al mustadami, abin dawamarwa, wal mula'abati, kaman wasa, in ulimatis salamatu, idan an tabbatar da amincuwa, min zalika, daga wannan din, shikenan makaruhi ne. Wa illa, idan ko ba tabbatar da amintuwa ba, mutum yana ganin yin wannan zai sa wani abu ya fita a jikin shi, to haramu alai zalika, yin wannan abun ya haramta. Lakin na sai da cewa shi in yayin in amza, idan mazi ne ya fito, min zalika, daga wannan, fa alaihi alqada'u, fa karramu ko kadai zai. Wa in amna, idan kuma har ya kai shi zuwa ga mani, fa alaihi alqada'u wal kaffara, yanzu ya rama kuma zai kaffara. Wa qiyamu ramadana mustahabbun, haka ne?
Na'am.
Qiyamul layli a watan Ramadana mustahabi ne, ko sallan ashan ko sallan cikin dare in dare raba. Muraggabun fi, an kwadaitar cikin ladan shi. Qala Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qama ramadana, wanda ya qiyamul layli a watan Ramadana, imanan, inda yayi dan imani da Allah, wa saban, yayi dan neman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta mar duk abin da ya gabata na zunuban shi. Wa yustahabu, an so, al-infiradu bihi, kadaituwa da shi, mutum yayi shi kadai a gida, in lam tu'adil masajidu, idan masallatai ba za su wafinta ba. Wallahu alam, Allah shine mafi sani.
Awa 1 ba minti 5.